Ce yana mana bayani game da lutfi da kuma adalci da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake yi lokacin da shine khalifa. Shin akramakallahu, a cikin Alkur'ani subhanahu wa ta'ala in ya ba da labarin annaba sai ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Shin akramakallah, akwai durus da za mu fa'idantu, darussa da za mu fa'idantu da su ne cikin kissa da ka bamu yadda Sayyidina Umar yake da adalci da lutufi ga bayin Allah har da kuma dabbobi? Na'am.
Barakallahu fik. Alhamdulillah, hakika kamar yadda muka faɗa kwanakin baya, muna karanta labari ne da kuma siyar na sahabbai ridwanullahi anhum ajma'in domin mu kwaikwaye su, mu yi musu addu'a, kuma mu samu darussa waɗanda za su amfane mu. Ba wai karanta siyar na sahabbai za mu yi ka karanta ka more ba, a'a, mu karanta mu more, mu ɗabbaƙa, kuma mu faɗakar da mutane. Saboda rayuwar sahabbai radiyallahu anhum cike take da darussa da kuma ibar. Cikin irin adalcin da Umar bin Khattab ya yi da kuma lutufi da rahama da yake da shi gurin jagorantar al'umma, akwai darussa masu yawa da za mu samu musamman ga shugabanninmu na yanzu. Kama abin da ya kama daga shugaban ƙasa zuwa gwamnoni, zuwa sanatoci, zuwa rep, zuwa ministoci, zuwa ciyamomi, zuwa duk wani mahukunci wanda yake da jama'a a ƙarƙashinsa. Akwai darussa cikin rayuwar Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Na farko, darasi da za mu koya shine idan Allah ya yi ka shugaba ko jagora na al'umma, wajibi ne a kanka kai shugaba, a matsayinka na shugaba jagorar al'umma, ka ringa sanin wace irin rayuwa mutanen suke yi. In ma kai ka je ka gane ma idanka, ko kuma ka sa wasu wakilai amintattu waɗanda za su gano ma, su jiwo ma, su binciko ma hali da mutane suke ciki domin ka biya musu bukatunsu. Ka hukunta na hukuntawa. Kaga wannan yana mana nunin cewa a duk lokacin da kai shugaba za ka wakilta wani ya je ya binciko yanayin rayuwar al'umma, jin daɗinsu da wahala da suke ciki da me suke buƙata, to ka naɗa adali wanda yake da adalci, amintaccen mutum. Ba wai za ka naɗa mutum ne saboda siyasa kuɗe ba, ko da siyasa kuɗe ne, ko da ya zaɓe ka, ya taimaka ma wurin kamfen, to ka tabbatar cewa kafin ka wakilta shi aikin jama'a cewa adali ne, amintacce ne, baya zalunci, baya cuta. A nan ne za ka wakilta shi. Wannan wakiltawar da za ka yi wa amintacce zai sa kai shugaba ko jagora na jiha ko na ƙasa za ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Saboda shi zai ɗau ɗawainiyar ayyuka da kai za ka yi maimakonka. Amma idan ka kuskura a matsayinka kai jagora, ka wakilta wani wanda yake ba amintacce ba, ko kuma azzalimi, ko kuma mutane suna koke-koke a kansa, amma ka ƙi canza shi, ka ƙi kawo amintacce, to anta mas'ulun amama Allah yawmal qiyama. Allah zai tambaye ka ranar tashin kiyama. Wannan abu na ɗaya kenan wanda shugabanni su koya daga irin rayuwa ta Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu wa arda. Yau in ba wanda Allah ya taimake shi ba, kaɗan ne daga jagorori wadda zai tashi ya ba da ƙarfi ta wannan ɓangare. Sannan abu na biyu, darasi na biyu da za mu koya shine idan ka zama jagora ka zama mutawadi, mai ƙasƙantar da kai. A ina za mu karanci wannan, za mu koyi wannan? Umar bin Khattab da ya hango wuta ko kuma haske daga nesa, sai ya ce wa ɗan aikensa Maulahu Aslam, ya ce la'alla wutan nan ko hasken nan da muka hango wasu matafiya ne suka gaji suka yada zango saboda dare, ko kuma sanyi ne yake damunsu suka hura wuta. Bari mu je mu gane ma idonmu me suke buƙata. Kaga wannan alaman cewa jagoranci ne na gaske. Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya nuna. Sannan da Umar bin Khattab da ya je sai ya tarar da wace mace Da 'ya'yanta suna kuka, yaran suna kuka. Ya tambaye ta, ta ba shi labarin yunwa ce ta sa su kuka. Umar ya garzaya ya zo su to ya ɗauko garin alkama da mai ko kuma kitse, ya zo ya tsuguna ya ringa hura wuta ta murhu, ya yi musu girki. Yaran nan sai da suka ci suka ƙoshi, suka yi bacci. Umar ya bar gidan. Kaga wannan yana nunin cewa ƙasƙantar da kai na shugaba yana daga cikin alamar ɗaukaka ga shi wannan shugaba. Ƙasƙantar da kai ba wulaƙanci ba ne. Domin an ce ka kwaikwayi Umar bin Khattab radiyallahu anhu, ka ƙasƙantar da kanka, ba cewa aka yi ka wulaƙantar da kanka ba, ka ba da baya a ringa hawa a raina ka ba a tsoronka. A'a, so ake shugaba ya zanto cewa mutane suna tsoronsa idan suka kauce, kuma mutane suna sansa idan suka gabatar da alkhairi. Haka ake so shugaba ya zama ƙawiyun jiddan, ya zama amintacce. Duk adalcinka, duk kirkinka, duk ibadanka, idan ba ka da jarunta ko ƙarfin da za ka jagoranci jama'a, to baka cancanci ka zama shugaba ba. Idan kuma kai jarumi ne, mutane suna tsoronka, amma kai ba amintacce ba ne, bai cancanta ka jagoranci al'umma ba. Dole ka zama jarumi, ka zanto ana shakkanka, ana sanka, ana ganin haibanka, kuma ka zama amintacce. Ba za ka ci kuɗin jama'a ba. Ba za ka bar mutane waɗanda ka wakilta su su cuci mutane ba. Duk girman mutum idan ya kauce, ka canza shi. Abin da ya gagare mu kenan. Za a ga mutum zai wakilta mutane, ya ce kai ne shugaba na ɓangare kaza, shugaba na wuri kaza, saboda yana son sa, loyal to him, yana da loyalty. Sai ga za a yi koke-koke daga wurare daban-daban, ɓangarori daban-daban, cewa wane baya adalci, wane baya aikinsa yadda ya kamata, wane baya abin nan. Amma a yi kunnen uwar shegu, a manta da wannan magana, a ƙyale mutumin nan ya ci karansa ba babbaka, mutane su dinga wahala. To duk shugaban da ko na jiha ko na ɓangare ko na wani waje ya ɗau irin wannan ɗabi'a, to ya sani Allah zai tambaye shi ranar tashin kiyama. Komai kankantar shugabanci da kake, ko da mai unguwa ne ko hakimi ko lawa ne,
wajibi ne ya bincika.
Wajibi ne ka bincika. Idan mutane suka yi kuka akan wani, ka bincika ka tabbatar cewa wannan koke-koke da suke gaskiya ne. Eh, take ka canza shi ka kawo wani wanda ya fi shi adalci.
Na'am, a akramakallah, shi yasa Sayyidina Umar lokacin da aka kawo koke-koke game da Sa'id ibn Amir ya bincika.
Kwarai da gaske. Lokacin da dattawa suka zo daga ƙasar Hims, barakallahu fi, suka zo wurin Umar, Umar ya ce ku koma garinku, ku je ku rubuto min sunayen fakirai da masakai in biya musu bukatunsu. Dattawan nan da suka koma ƙasar Himas suka rubuto sunayen fakirai da masakai, suka kawo shi rubuce ga Umar a Madina. Umar ya ringa karantawa, wane fakiri, wane miskini. Sai ya ga cikin jerin sunayen, sai ya ga sunan shugabansu, matsayin gwamnansu, Sa'idu bin Amir faqirun. Sa'idu bin Amir shi ma fakiri ne. Umar sai ya tsaya cik, ya ce wani Sa'idu kuke nufi? Sai suka ce Sa'idu wanda yake shugabantar mu. Ya ce amirukum faqirun, shugabanku Sa'idu a matsayin gwamna fakiri? Ya ce, suka ce e. Maza maza ya haɗa kuɗi ya aika mai. Duk da wannan cewa halaliyarsa ce Sa'idu bin Amir, bai yi amfani da wannan kuɗin ba. Suka yi shawara shi da matarsa, suka sadakar da wannan dukiya, suka yi rayuwarsu cikin tsumokara da yunwa. Ana cikin wannan hali sai Umar ya je garin Hems, kamar yadda shugabanni suke ziyara. Labarin da ka kamo kan zare da nake so in kawo.
Na'am, akramakallah.
Shine sai ya haɗa mutanen gari, ya ce kuna da wasu koke-koke game da Sa'idu bin Amir? Suka ce ƙwarai muna da koke-koke. Ababai ko guda uku ko guda huɗu. Ina jin uku ne ko huɗu ba?
Na'am, uku ne, na'am.
Uku ne. Duk gaba ɗaya Umar kafin su gabatar da wannan koke-koken ya roƙi Allah, ya ce ya Allah, ina roƙonka, kyautata zato da nake wa Sa'idu bin Amir, Allah ya sa ka tabbatar da shi. Kuma hakan ne aka yi. Su ce Sa'idu bin Amir yana da hali kaza, mun ɗaukaka ƙara ya Umar. Umar sai ya tambayi Sa'idu bin Amir, Sa'idu bin Amir ya bada ansa. Ansa mafi daidai. Sannan koke-koke na biyu.
Umar ya tambaye shi, ya ce eh, haka ne, amma ga abin da ya sa nake haka, ga dalili.
Na'am.
Sannan na uku, sai da ya ba da bayanin nan mutane suka gane ashe Sa'idu bin Amir yana rayuwa ne cikin kunci.
Na'am. Na'am.
Kuma ya fi su gaskiya.
Na'am.
Abu ne na ɓoye ya fito waje. Tsakaninsa da Allah bai cuci kowa ba, bai zalunci kowa ba. Umar bin Khattab radiyallahu anhu wa radiyallahu an Sa'id bin Amir wa an jami'i sahaba ya gode ma Allah, ya yi farin ciki.
Amin.
Umar ya koma Madina yana cikin farin ciki da kwanciyar hankali, saboda ganin cewa wanda ya wakilta musu ɗinnan yana adalci. Sun yi koke-koke a kansa. Umar bai ce ai saboda girman Sa'id bin Amir ba zan saurare ku ba, ba korarsu ya ba. Ya zaunar da Sa'id bin Amir, ya kira su, ya zaunar da su. Suka faɗa ɗaya bayan ɗaya, sannan Sa'id bin Amir ya yi defending ɗin kansa kuma shi ke da gaskiya. Sannan Umar hankalinsa ya kwanta, ya koma Madina.
Na'am.
Da mu yau manyanmu suna irin wannan, wallahi ba wani wadda za a wakilta shi ya cuci mutane ya zauna cikin kwanciyar hankali.
Na'am.
Yau a matsayinka na jagora, idan ka wakilta wani a wani parastatal ko kuma ministry a matsayin kwamishina ko a matsayin wani abu daban, mutane sai suka ringa koke-koke akan shi wannan wanda ka naɗa shi.
Na'am.
Sai ka kira shi, ka zaunar da shi, ka kira jama'a publicly.
Na'am.
Ku faɗi koke-koken ku a kansa, kai ma ka yi defending ɗin kanka.
Na'am.
Idan ya yi defending ɗin kansa, idan bai yi defending ɗin bai ƙwace shi ba, ka canza shi, a bashi haƙuri ya je ya gyara halinsa, a kawo wani wanda yake mai adalci ya jagoranci al'umma.
Na'am.
Wannan shine musulunci.
Na'am.
Wannan irin rayuwa ce Umar bin Khattab yake yi.
Na'am.
Sauran sahabbai haka suke rayuwa.
Na'am.
Sannan abu na biyu na gaba shine, wato wajibi ne mutum dattijo mai hankali, shugaba ne ko babban malami ne ko attajiri ne, ya zaɓan ma ɗansa ko ‘yarsa mutum mai tsoron Allah, ko yarinya ko mace mai tsoron Allah.
Na'am.
Ba laifi ba ne kai a matsayinka na uba kana da ɗa, idan ka gano akwai wata mai tsoron Allah ko kuma wani gida masu tsoron Allah wayanda suke gidan, ka ce to na so ma ɗana ‘yarku, ka nemi shawarar ɗanka.
Na'am. Na'am.
Ka roƙi Allah, Allah ya sa yaron ɗan naka ya ansa.
Na'am.
Abinda Umar ya yi kenan.
Na'am.
Da ya ji wannan yarinyar nan tana yi wa tsohuwar nasiha cewa ai idan Umar baya ganin mu, Allah yana ganin mu, lokacin da ta bada umarni ta haɗa ruwa da madara ko da nono.
Na'am.
Umar sai ya ɗau location ɗin wannan gidan, sai ya nemi mutanen gidan nan su aurar da yasu ga ɗansa, sai ɗansa Asim ya yadda. Da suka yi aure, cikin zuri'arsu ne Umar bin Abdulaziz ya fito.
Na'am.
Allah ya sanya albarka cikin zuri'arsu.
Na'am.
Shi yasa ma'aikin Allah Umar bin Khattab ya yi amfani ne, ya aiki da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun kahul mar'a li arba'in.
Na'am.
Ƙarshe sai ya ce fa alayka bi zati din, ka auri mace mai addini.
Na'am. Na'am.
Amma yau ka je ka aurar wa yarka, ɗanka wata ya wadda take gazar-gazar, gidan ba addini, khadra addiman, wanda ma'aikin Allah ya hana, iyyakum wa khadra addiman.
Na'am. Na'am.
Kada ka je ka auro yarinya daga gidan da ba addini, ba tarbiyya, to ka shiga uku.
Na'am.
Kai shekaru sun tafi, ka je ka aurar ma ɗanka wata ya wadda ba tarbiyya, ta je ta sihirce shi, ɗan nan ya nisanci iyayensa, ya nisanci 'yan uwansa, ya daina yi musu, ba zai amfane su ba. Kai kuma ka kamu da hawan jini, ba kwanciyar hankali, saboda baka zaɓar ma ɗanka ya mai tsoron Allah ba. Baka zaɓar ma ‘yarka, baka zaɓar ma ɗanka ya mai tsoron Allah, baka zaɓar ma ‘yarka ɗa mai tsoron Allah ba.
Na'am.
Yau yawanci duniyar muke hanga, ba addinin ba.
Na'am.
Duk addinin mutum in ba yi da abin hannu, to ba sansa ake ba yawanci mata.
Ƙwarai.
Sai masu tsoron Allah cikin matan. Shi yasa za a ga yau, Sheikh Ahmad, barakallahu fik,
Na'am, akramakallah.
bukukuwa da ake yi, za ga cikin social media an je an ɗau hoto kafin ma a je a yi aure, ango da miji sun zauna, a ango da yarinya sun zauna kafin ma su angwance, sun ɗau hoto, a je a yi sharholiya, a je a saɓi Allah bayan an yi ɗaura aure, a je a nuna al'adu irin na Turawa, a ringa exchanging ɗin abinci, a ringa sanya irin suturan nan Na arna, fararen sutura. Maza da mata su zo su haɗu a yi wa Allah rashin kunya, kiɗe-kiɗe da raye-raye, kasiya ariya. Idan za ka ringa ganin social media, wallahi abin ka zauna kai kuka ne. Musulmi ne, maza da mata musulmi, za a ga sun haɗu makil, ko a Abuja, ko a Kaduna, ko a Kano, ko a Borno, za a je a yi hayan otel, kasiya ariya, ƙawayen amarya da abokan ango da iyaye su zo su haɗu a ci abinci, a saba ma Allah, a yi rashin kunya, ba tsoron Allah. Ga ango ga amarya suna zaune kan kujera, amarya ta sanya sutura shara-shara, kasiya mal'una, sai abin da suke so, su saba ma Allah, su yi rashin kunya.
La haula wala quwwata.
Ƙarshe irin wannan su ne za ka tarar cewa ba za a daɗe ba sai ga yarinya ta kashe mijinta, ko kuma ta ƙona gidan mijinta, ko kuma shi yaron ya wulaƙanta matarsa. Sai ya ga rayuwar gaba ɗaya ta zo ta gurɓace. Saki sai ya zo ya shiga tsakani. Saboda me? Saboda laysat bi zati dini, au huwa laysa bi sahibid din. Ba mai addini ba ne, ita ma ba mai addinin ba ce. Ba abin da ya kai addini daraja, Sheikh Ahmad. Idan kana son ka samu kwanciyar hankalin gidanka da 'ya'yanka da zuri'arka, ka aurar wa 'yarka mai addini. Ka aurar wa ɗanka mai addini, za ku samu kwanciyar hankali. Amma in ko ba haka ba, wallahi kuna cikin bala'i. Shi yasa za a ga kashe-kashe, mutuwar aure ya yawaita. Saboda haka rayuwar Umar bin Khattab radiyallahu anhu arda da rayuwar sauran sahabai ridwanullahi an sahaba ajma'in cike take da darussa. Yana daga cikin adalci na Umar bin Khattab, wato Umar dai sanin kowa ne, kuduwa ne gurin adalci. Kuma adalci ɗin nan da'awa ce amaliya lil Islam. Taftahu al'adala, taftahu quluban nasi lil iman. Adalci takan sa mutane su shigo musulunci, wayanda ma ba musulmi ba, saboda adalcin da musulunci yake gabatarwa. Umar bin Khattab radiyallahu anhu warda ya gaji, ya koyi irin wannan adalci da yake a zamaninsa ne Umar bin Khattab radiyallahu anhu daga ma'aikin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabinsa, haka nan kuma sirikinsa, masoyinsa. Radiyallahu an Umar wa ani sahaba ajma'ina.
Amin ya rab.
Umar ya ci gaba da yin wannan adalci tsawon shekaru 10, fiye da shekaru 10. Umar bin Khattab, Sheikh Ahmad, saboda adalcinsa, idan musulmi da banasare ko musulmi da bayahude suka yi saɓani suka zo gaban Umar, idan bayahudan ne ke da gaskiya, Umar zai hukunci ga bayahudan nan, ya kwaɓi shi wannan musulmin nan.
Na'am, akramakallah.
Akwai lokacin da abin nan labari ya zo ta hanyar Sa'id bin Musayyab radiyallahu anhu. Wani musulmi da wani bayahude suka yi musu, suka yi jayayya akan hakki. Sai suka zo wurin Umar. Umar ya saurari bayahude, ya saurari musulmin. Lokacin da yake sauraron su, bai canza fuska ga bayahudin ba a matsayinsa na bayahude. Bai nuna farha ga shi musulmin ba a matsayinsa na musulmi. A'a, duk ya fuskance su da fuska ɗaya. Radiyallahu an Umar wa ardahu.
Amin.
Sai Umar da bincike ya gano cewa bayahudan ya fi musulmin gaskiya. Sai ya kwato hakkin bayahude daga musulmi ya damƙa masa. Kaga wannan yana mana nunin cewa addinin musulunci addini ne na adalci. Ba addinin da ya kai addinin musulunci adalci. Umar ya kasance radiyallahu anhu zai kira wato wakilai da ya wakilta su a matsayin kamar gwamnoni kenan, su zo mawasim inda ake taruwa shekara-shekara ko wata uku uku ko wata shida shida, su zo ga jama'a makil. Misali yanzu yau idan aka ce ranar Talata kasuwar gari kaza ne, haka duk ƙauyukan da suke gefe nan zuwa za su yi, mutane gaba ɗaya haɗuwa za su yi.
To sai ya kira shugabannin jama'a su zo su haɗu a wannan waje. Ya ga jama'a sun haɗu. Idan suka haɗu, sai Umar ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ku saurara ku ji, ga shugabanni da na wakilta muku su, ga ku kuna zaune. Lam ab'as ummali alaikum liyusibu min absharikum. Ban fa wakilta su su zame muku shugabanni domin su je su cutar da ku ko kuma su kwato dukiyarku ba. A'a, na aika su ne, na wakilta su a kanku domin su yi adalci cikinku, su ba ku rabonku daga dukiyar albarkar ƙasa. Ni Umar radiyallahu an Umar wa arda ina mai faɗin cewa duk wani faman fu'ila bihi ghairu zalika falyaqum. Duk wanda ba a yi masa adalci ba a ganinsa, to ga shugabannin nashi, ya tashi ya tsaya ya faɗi irin cutarwa da aka yi mai, cutarwa da aka cuce shi, ya faɗa mu kwato mai haƙƙinsa. Umar yana faɗin wannan, sai wani bawan Allah ya miƙe tsaye. Sai ya ce, ya amiral mu'minin, wane da ka tura shi a matsayin shugabanmu ya zane ni da bulala. Bulala 100, ban san me ba. Sai Umar ya tambayi jagoran shugaban kenan, ya ce, me yasa kai mai bulala, me yasa ka zane shi? Umar sai ya ce, sai fa mun zane ka bayyana jama'a kamar yadda ka zane shi bulala 100, kai mai bulala 100. Sai Amr bin As ya taso ya ce, ya Umar, wannan abin ya faru bisa kuskure, a yi haƙuri, kada abin nan ya zanto sunna, wasu marasa gaskiya su shigo. Umar sai ya ce wa Amr bin As, na ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana irin wannan, yana mai faɗin cewa duk wanda yake ganin cewa na zalunce shi ya zo ya rama, duk wanda yake ganin cewa na zane shi ko na dake shi ya zo ya rama. Me yasa ni Umar ba zan faɗi wannan ba? Radiyallahu an Umar.
Amin ya rab.
Ana binsa da hankali, ana rarrashin Umar. Umar ya ce, to ba zai yiwu ba, sai dai mu ringa lallashin shi wannan wanda aka yi mai bulala 100 nan. Idan ya yafe wa shugabansa sai mu yafe masa, idan bai yafe ba wallahi sai mun kwato hakkinsa. Aka ringa rarrashin shi wannan bawan Allah wanda ya yi wa Umar complain, ya yafe. Amma duk da haka sai da Umar ya ce ka biya shi zinare 200. Zinare 200, sai da aka biya shi zinare 200. To da a ce shugabanninmu, manyanmu suna irin wannan, to wani ma ba zai yi kwaɗayin a bashi wani mukami ba. Ma'ana wanda yake da niyyar bari in shiga a wakilta ni domin in yi kuɗi ko ta yaya, ko ta haram ko ta halal, to ba zai so a wakilta shi ba, saboda ya san za a hukunta shi. Amma yau duk wani wadda za a bashi mukami so yake kawai ya tara ma kansa dukiya ta haram, ya cuci mutane, ya kiwa mutane aiki. Saboda lalacewar mutane, Sheikh Ahmad, yau idan za a raba wato ministries, ko na federal ko na state, idan aka ce an baiwa ne ministry kaza, an baiwa ne ministry kaza, ya zama commissioner na ministry kaza, ya zama minista na ministry kaza, ya zama commissioner na ministry kaza, mutane za su zauna su yi hukunci su ce, a ai wani Allah sarki, ministry nan da aka bashi ai ba alheri. Da an ce Ministry of Health, Ministry of Education, Ministry of kaza, Ministry of kaza, to za a ce to an kai shi wuri mai amfani, wuri mai albarka. Abin da ake nufi shine an kai shi inda za a ci kuɗi. Inda za a ci kuɗi. To wannan shine ƙarancin amana. Sahabbai magabata idan aka damƙa musu matsayi, kuka suke, gudu suke, a dole za a naɗa su. Ka duba shi Umar bin Khattab radiyallahu anhu, lokacin da Abubakar radiyallahu anhu ya yi rashin lafiya, Abubakar radiyallahu anhu ya ga cewa Ba zai tashi raye cikin wannan kwanciya ba, ma'ana da alamar mutuwa zai yi.
Na'am.
Sai ya kira manya-manyan sahabbai, ya nemi shawararsu, wa kuke ganin ya dace ya zama khalifa? Gaba ɗayansu suka haɗu akan cewa Umar ne ya dace ya zama khalifa bayan ka, radiyallahu an Umar wa an Abubakar wa an jami'i sahaba.
Na'am.
Sai Abubakar ya kira Umar, ya ce ya kai Umar radiyallahu anhu, ya ce mutane sun zaɓe ka ka zama shugaba.
Na'am.
Umar sai ya ce a'a, bana so ya abin nan, ya Ababakar radiyallahu anhu.
Na'am.
Akwai wani, ya ambaci sunan ɗaya daga cikin sahabbai, ina jin ko Abu Ubaida bin Jarrah ko ɗaya daga cikin sahabbai.
Na'am.
Yayyayyayi, Umar ya ce yaƙi, baya son shugabanci. Abubakar ya ce wa Umar radiyallahu anhuma, ya ce wallahi ko ka karɓa ko in yaƙe ka da takwabi. Umar a dolansa ya karɓi wannan jagoranci, ba so yake ba. Daga lokacin da Umar ya karɓi wannan jagoranci bayan mutuwan Abubakar, jin daɗi ya ƙare daga gare shi, yana ramewa, baya cin daɗi, haka nan har ya koma ga Allah. Da ya shekaru 60 da 'yan kai, Umar ya roƙi Allah, ya ce ya Allah, ya isa, ya isa, na tsufa, na gama tsufa, wanda nake kiwata sun yaɗu a ban ƙasa, ƙarfi na ya ƙare, ka karɓi raina in koma gare ka.
Na'am.
Sheikh Ahmad, shekaru 60 da 'yan kai yake son Allah ya karɓi ransa. Mu yau sai mutum ya cika shekaru 60 zai fara saɓan Allah. Mutum sai ya cika shekaru 60 zai yi shirin neman duniya ko ta hanyar haram.
Na'am.
Allah ya tsare mu.
Amin ya rab.
Saboda haka rayuwar sahabbai, musamman rayuwar Umar bin Khattab, cike take da darussa.
Na'am.
Har yanzu ba mu gama ba.
Na'am.
Na kamar lokaci ya abin nan ɗinmu.
Na'am, lokaci
Idan muka zo insha Allahu za mu ci gaba da yin bayani, domin dama tun da farko farkon darasin mun yi bayanin cewa idan muka shigo zamanin Umar bin Khattab radiyallahu anhu za mu ɗau lokaci, kuma ba mu san lokacin da za mu fita daga zamanin Umar mu shiga zamanin Usman bin Affan ba, radiyallahu anis sahaba ajma'ina wa barakallahu fi.
Amin ya Rab. Jazakumullahu khairan, akramakallah. Masu kallon mu, lokaci yayi, insha Allah za mu tsaya a nan. Sati mai zuwa idan Allah ya kai mu, insha Allah za mu ɗaura daga inda malam ya tsaya bi iznihi ta'ala. A madadin a Sheikh Abubakar Kyari Muhammad hafizahullah, da ni da kuma dukkan waɗanda suka taimaka wajen isar muku da wannan shiri, ni Ahmad Abdullahi Ahmad nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa jazakumullahu khaira.